Allah ya iyakace mishi 12, sai Allah ya ayyana wata guda wanda shi za a yi. Azunta shi ba cikin wannan watan ba, ba ya isa. Duk watannin Allah 12, duk wanda ka yi azumi ciki ne in ba wannan wata na Ramadan ba, to bai yi ba. Da nuhin cewa ka ɗauke wannan rukuni daga cikin rukunan musulunci, to bai yi ba. Inda ba azumin taɗawu'i ba, wanda yake shi ko ba cikin rukunan musulunci yake ba. Shi ɗaya ne za ka yi azumi cikin shi a ce ka yi azumi. Wanda ya azunci azumin Ramadana a cikin watan da ba na Ramadana ba, ba a karɓa gare shi, kuma azumin bai yi ba. Allah ya iyakance kuma zamanin da za a yi shi bayan iya ayyana watan da za a yi, kuma Allah ya iyakance daga bakin lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi. Don haka kowane yini ana azunta daga hitowa alfijir zuwa faɗuwar rana, hita alfijir zuwa faɗuwar rana, bayyana alfijir. Kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha sai farin silali ya bayyana gare ku daga baki, ma'ana sai hasken alfijir ya bayyana daga cikin duhun dare. To daga wannan lokaci summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi har zuwa dare, shine faduwar rana. Wannan shi a lokacin da aka azumi. Ashe wanda ya azumi da dare kenan azumi ne bai yi ba, ko ya ƙara wasu sa'o'i cikin sa'o'in dare bayan yini ya ƙare. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su gushewa suna cikin alkhairi muddin sun gaugauta buɗin baki. Don haka gaggawa buɗin baki ya kai da an ce rana ta waɗi, to lokacin azumi ya ƙare. Ko ka sha ruwa ko ka sha wahalar banza ta zagaye. Iyaka ka sha ruwanka. Ƙarawa ka ce eh to ya bari ka ɗan ƙara minti 2, to laifi ne. Rana ta faɗi to sha ruwa. Azumi na Allah ya ƙare, to wanda ka yi bayan rana ta faɗi ba na Allah na ba, kuma ba zai baka lada ba don bai sa ka ba. Summa atimmu siyama ila laili, dare a shari'a shine faɗuwar rana. Shikenan. Bayan Allah, wannan rukunin yana da wajibai, yana da ladubba wanda ya kamata ga musulmi ya yi kwaɗayi a kan wanda ka kwaɗayin samun yarda Allah, to ya kamata a ce ya san su. Ka san wajibban azumi, rukunan shi, ka san ainihin manduban shi, abubuwan da ake so a yi. Wannan yana da kyau ga duk wanda ka son ya samu yarda Allah, saboda mi? Saboda azumin shi ya kammala kuma lada ta cika. To farkon abu daga cikin wato rukunan shi, farkon abu, farkon wajibi shine mutum ya yi azumin shi saboda Allah, yana neman yarda Allah da azumin shi, sannan kuma yana mai neman ladan Allah, saboda cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, rawahu ash-shaykha. Wanda ya azumci watan Ramadana don imani da Allah, don ɗaya ya yarda da alƙawalin da Allah ya yi na biya, wa ihtisaban da kuma neman lada wurin Allah kawai, to an gafarta mai abin da ya gabata na zunubin shi baki ɗaya. Don haka in ka yi azumin Ramadana, duk abin da ka yi wannan shekarar to an gafarta maka, kuma hawa ta shekara ta dawo. Da Ramadana zuwa Ramadana suna karkare abin da a tsakaninsu, kamar yadda Juma'a zuwa Juma'a take karkare abin da a tsakanin da, kamar yadda wata sallah zuwa wata sallah suke karkare abin da a tsakaninsu. Haka Ramadana yana karkare zunubin shekara, sai wata shekara kuma ta dawo. Ashe kenan ya zan wajibi akan shi ya kwana da niyyar azumi. Ka kwanda niyyar azumi cewa gobe za ka tashi da azumi, ka kwanda wannan niyyar. To in ka kwanda wannan niyyar cewa ka san gobe za ka yi azumi, ko da kwana ya ɗauke ka har rana ta hito, to waccan niyyar da ka yi cikin dare ta isan maka, baka samu tashi ka yi sahur ba. Amma kuma niyyar da kake da ita Cewa gobe za ka yi azumi, shikenan ya ishe ka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai kwana da niyyar azumi ba gabanin fitowa alfijiri, bai yi niyya ba, to babu azumi gare shi. In dai alfijir ya hito baka da niyyar azumi, to baka da azumi. A wani lafazi a hadisin da ya zo cikin Sunanin Nasa'i, cewa Annabi ya yi duk wanda bai kwanda niyyar azumi ba tun cikin dare ya yi ta kamin alfijir ya hito ba, to fala siyama lahu, ba azumi gare shi. Ashe ya zan wajibi akan musulmi gashi sakakaci game da wata sunna daga cikin sunnonin Annabi game da azumi, ita ce sunnar sahur. Kai sahur ba ƙoƙari ba ne ka ce kai ba ruwanka da sahur ba, kai ƙoƙari ba, ka tashi kai sahur. Muddin mutum ya samu ikon sahur, to ya sahur, don akwai alkhairi mai yawa a cikin sahur, sannan akwai sakamako mai girma a cikin sahur cikakke. Don ko barin sahur ɗin nan, wanda ya bar sahur to ya haramta ma kai ne lada mai yawa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka, akwai albarka cikin sahur. Ai in ka dubi ɗan abincin da mutum ka ci kuma sai rana ta faɗi kuma ya zan riƙe da shi bai faɗi ba, ka san albarka ce da Allah ya sa cikin sahur ne. Wanda in ka tashi da safe kai yi kari, bayan ka yi kari ka ci ɗan abubuwan da haka ci, kuma ko da rana kai kana buƙatar abincin rana. In rana ta yi ka ci abinci kuma kana buƙatar abincin dare. Amma ka dubi ɗan abincin da kaka sahur da shi, wani iyaka ta ya ɗan sha kunu, wani ya ɗan sha hura, wani ya ɗan sha shayi, ɗan abu dai ɗan kaɗan ne. Mafi yawa abincin da aka ci da sahur ba mai yawa gare shi ba, amma kuma saboda albarkar da Allah ya samai, sai Allah ya sa ya kasance ƙarfin jikinka na gare ka har rana ta faɗi, baka samu matsala ba har faɗuwar rana. Inda ba azumi na haka ba, inda ba azumi na ba, to wanda ya yi kari ƙarhe 9 na rana ko ƙarhe 8, an ka kai abincin rana fa head yana jiran abincin rana, ya ci abincin rana kuma yana jiran na dare. Amma kaga ga azumi da ya yi sahur ɗin shi sai ya zan ya wadatu har rana ta faɗi lahiya lau. Me yasa haka nan? Albarka Allah ya sa ciki. Tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Annabi ya ce ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-suhuru kulluhu baraka, duk sahur gaba ɗaya albarka ta. Saboda haka sai Annabi ya ce ga ku bar sahur, ko da ko ɗayan ku bai samu komi ba sai ruwa, ko da ya ɗauki ɗan ruwa ɗan kaɗan ya sha, ko kurɗe guda ne, ya fi ya zauna haka nan bai sahur ba. Wannan ruwan da ya sa Allah zai samu su albarka. Allah da mala'ikun shi suna yin salati akan masu yin sahur. Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga masu yin sahur. Kaga ga ladar sahur ta ita kaɗai, ba ma azumin ba, sahur ɗai. Kaga ashe ba ƙaramin alkhairi a ciki ba. Wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama shina sahur, ni tare da Annabi yana sahur. Sai Annabi ya ce, ai sahur ɗin nan da kake gani albarka ta mai girma wadda Allah ya ba ku ita, baiwa ta Allah ya maku, albarka ce. Don haka falata da uha, ga ku yadda ku barta. Kaga Annabi ya yi wasici game da cewa ga a bar sahur, ko samu dama ya yi sahur kamin tashi da azumin shi, komi kaɗan da ko ƙwarar dabino ɗaya ce ka ci ta ka sha ruwa, Allah zai sa mata albarka. Amma musulmi, Allah maɗaukaki ya halicce mu ne kawai don mi? Don bautar shi.
Kowa da kuke gani don bauta Allah ya shi. A ba don annabi Allah ya muna ba, don bauta, ba don Allah ya muna don annabi ba. Kamar da jahilai suke cewa, eh? Laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami, wai ba don annabi ba da ba a hitar da duniya daga cikin rashi ba. Kaga wannan iyaka makaryaci kenan. Don shi aka yi ta, to shi wa ka shi da ma an na ƙarshe. A an jahili ka ce don wanda mun ka rako duniya ka bari, ba ka rako. To wanda ka rako duniya ya koma, mi tsaye da kayan ba gumi ka tsaya ba. Shugaban tahiya na tahiya, kai kuma ɗan rakiya ka tsaya. Ashe ba annabi kan rako ba kenan. Ba wanda ya rako wani. Kowa Allah ya saka shi duniya don ya bauta ma Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutane, aljanu da mutane ba don komi sai don su bauta min. Don haka kowa don bauta Allah yi shi. To ita ibadan nan, yan uwa musulmi, nau'i biyu ce. Ibadar gaba ɗaya wadda za mu yi nau'i biyu take. Akwai mai lokaci, an riga an sa mata lokaci, sai ga wannan lokacin za ka yi ta. In ka yi ta ba ga wannan lokaci ba, aikin banza ka yi. Suka ce ka yi turu. Yaren yan caca ko yan karta suka ce ka yi turu. Saboda ka hurta lambar da ka ci, yanzu ka yi turu. Ka yi bid'a cikin caca ko cikin karta, ka yi turu. To a ibada ma, in kai yi ibada ba lokacin da aka ce ba, ko ba yadda aka ce ba, to ka yi turu, ka yi aikin banza. Fahiya hadarun, ta ta yi ga banza, lokacin ka ya ta yi ga banza, rayuwarka ta ta yi ga banza, ƙarfin jikinka da kasa ya ta yi ga banza, in ba ka yi daidai da lokaci kuma da yadda an ka ce ba. Akwai mutulaka, ibada ce koyaushe kana iya yi, kamar la ilaha illallah, kalmar shahada, koyaushe ana son harshen kai zan ɗanye ga faɗan la ilaha illallah. Ita ba ta da lokaci, koyaushe ka yi, koyaushe, ranar juma'a, ranar da ba ta juma'a ba, da dare, da rana, da kowane lokaci. Kana da alwala ba kada, kana da tsarki ko kana da janaba ko kana haida ko kana mi, la ilaha illallah kullum ta zama ga harshenka. Ita wannan ba ta da lokaci, ita mutulaka ce, koyaushe ana yi. To akwai waɗannan ibadodi kamar salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga mutulaka ce, ba a ayyana cewa salati gakka hurci kaza ba, kuma gakka yi ta ba lokaci kaza ba. Haka ainihin la ilaha illallah ba a ayyana maka lokacin yin ta ba, kuma ba a ayyade maka adadin da za ka yi ta so kaza ba, cewa gakka hurci wannan adadin. Ba samu daga annabi ba cewa gakka hurci kaza a cikin hailala da istighfari, sai kai ta yi tasbihi ga Allah, takbir, duk waɗannan sai kai ta yi, in dai ba waɗanda aka iyakance ba ga lokacin da aka iyakance, kamar irin duburu salawati, bayan salloli, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. To bisa ga nau'o'in da sun ka zo, akwai yi so goma goma, subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Akwai subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah so 25. Duk dai akwai nau'o'in suna nan. To su ɗai aka cewa to so kaza aka buƙata, amma harshen ka kowane lokaci kai waɗannan askaru, to abin yabo ne gare ka kuma abin ba ta kalada kake. To wadda take da lokaci ita ce wadda Allah ya sanya ma lokaci, lokacin yinta. Wannan da Allah ya sama lokacin yinta, to ba za a yi ta ba sai cikin wannan lokacin. Amma ita wadda an mutulaka, ita koyaushe kana iya yi, ba ta da lokaci, koyaushe. To azumi wanda muke magana a kan shi, to yana daga cikin ibadodi masu iyakantaccen lokaci. Iyakantaccen lokaci gare su. Azumi na ciki, farawa da ƙarewa, bidayatan wantiha'an, ga lokacin fara shi, ga lokacin ƙare shi. To.
To mi an lokacin farawa azumi? Lokaci ne daga bakin tabbatar watan Ramadana. In watan Ramadana ya tabbata, to wannan lokaci an kai lokacin fara azumi kenan. Ba sai wani ya ce ka yi ba. In dai ka tabbatar da watan Ramadana ya hita, an kai Ramadana ya hita, shi kenan. Wani ƙato ya shige cikin alkebba ya ce, a'a, ga a yi azumi. Ai ita batun na kai da awa kai ake wa. Me a matsayin da kake ga Allah na cewa ga ayi? Allah ya ce ai, ka ce ga ayi. Faɗa mana matsayinka ga Allah tukuna. Ce mana manzo Allah kake, mu kakkabra ma kashi, mu zuba ma da hauru. Ce mana manzo Allah kake. To ba manzo Allah kake ba, ina kaga matsayi a cikin addini ka ce sai kai, sai ka ce ai, sai ka ce ai? Saboda haka idan watan Ramadan ya shigo, to lokacin azumin Ramadan ya yi ga kowa, ba ka jiran izinin kowa. Ina gaggababbun malaman gari kitattu da ka cewa sai sarki ya faɗi, sai sarki ya yadda. To kai abbawan sarki, kai sarki ya halitta, mu ba sarki ya halicce mu ba, Allah ya halicce mu. In kai wata tsiya ne, kawo aya ko hadisi. Duk Qur'ani gaba ɗaya ina an ka ce sai sarki ya da ayi azumi? Duk Qur'ani hizo 60 wajen Ahlus Sunna, hizo 80 wajen yan bid'a. To ko cikin Qur'ani mai hizo 80 guda mana inda Allah ya ce sai sarki, inda aka ce sai sarki ya da. Ko na kuma hizo 80 din. Mu dai namu mai hizo 40, 60 babu. Sai sarki ya yadda babu. Ha? Ina ruwanka? Iyaka in an ce ka yi, ka yi, an ce ka bari, ka bari. Ina ruwanka? Mu za a tambaya, kai za a tambaya? Ƙarya kake, ba kai ake tambaya ba. Kowa Allah zai tsare shi sai an tambaye shi abu huɗu. Sadda ake tambaye shi kana ina? Wa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainal lahi tarjuman fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. To lokacin nan kai kana ina? Kai ka cewa kai za a tambaya. Lokacin da za a yi min tambaya, ko ganin ka ina yi? Kana ina sadda za a yi min tambaya? Balle haka ce kai za a tambaya. Oh, yaushe ka fara azumi? 2 ga watan Ramadan. Wacce ka yi? Wallahi sabbe ne ya ce ina sabbe ne din. Wallahi sai ka sha mugun kashi, za ka sha wahala. To ina Allah ce ka jira shi? Ina Allah ce ka bi shi? Kai shugabanni na musuluncin tsintsa waɗanda Allah ya ce a bi, to ga shari'a an ka ce a bi su, ba ga saba ma shari'a ba. Amma ko Abubakar Siddiq ya ba da umarnin abin da ya saba ma Qur'ani da hadisi, Allah ya hana bi shi. Abubakar Siddiq, akwai shugaban da ya kai ga Abubakar Siddiq yake cewa ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu fa ana asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Yake cewa ku yi min da'a, in na yi ma Allah da'a da manzon Allah ku yi min da'a, in na saba ma Allah da manzon Allah fala da'ata li alaikum, ba a ce ku bi ni ba. To in Abubakar Siddiq ya saba ma Qur'ani da hadisi ba a ce a bi shi ba, to ina ta ga wani mai wata alkyabba ko wata sanda ta maza da yi? Wani na za a bi? Wa a farkon shugabanni bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Abubakar ba? Ba shine khalifa na farko na manzon Allah ba? Shi yake cewa in na yi ma Allah da'a ku bi ni, in na yi ma Allah da'a da manzon Allah ku bi ni, in na saba ma Allah da manzon Allah ba a aza muku ku yi min da'a ba. Abubakar Siddiq da baki ne yake faɗin haka, amma kai don kana dabirtacce ka ce a bi ka ido ruhe, ana ruwan mutum, ai Allah ba shi zai tambaya ba, wai kai zai tambaya. Wannan gata na ce. Saboda haka ibadan nan ta azumi lokaci gare ta na farawa. Yaushe a lokacin fara ta? Tabbatar watan Ramadan. Tabbatar watan Ramadan. Lokacin karewa fa? Karewar watan Ramadan. Lokacin farawa, tabbatar watan Ramadan. Lokacin karewa shine karewar watan Ramadan. Duk wani abu da za ka yi ba wannan ba, shirme ne za ka yi. Wannan abin da Qur'ani da hadisin Annabi suka tabbatar kenan. Me dalilin wannan?
Don Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Amma da sharaɗi idan sarki ya yarda. To wanga sharaɗi shi duk malaman tafsiri sun ka kasa ganowa, kai ka gano. Kai ka gano akwai shi. Amma duk malaman tafsiri na musulunci ba su kawo wanga sharaɗi cewa sai sarki ya yarda ba. Ba su kawo shi ba. Ko cikin littafin tafsiri da kuka karanta, kun ga wani malamin tafsiri da ya kawo ga aya cewa wanda duk ya tabbata wata ya ƙare to ya azunce shi? Akwai wanda ya kawo cewa da sharaɗin in sarki ya yarda? Akwai wanda ya kawo wannan sharaɗi? To wa ƙirƙiro shi? Karantarwar shedanta, shedannu ne suke wannan karantarwar. Kuma ba don komi ba sai don bakar hasada, wai ba su sun ka hito da magana ba. Tunda mu muka hito da ita, dole sai an yaƙi da ita, sai an yi faɗa da ita. To ko ka yi faɗa da ita ba ka cin nasara, tunda da'awar ta Allah da ta manzo Allah ce. Sai ka wahal da kanka kawai. Wallahi ka hutar da kanka. Shi yasa muke cewa malamai ku nemi sana'o'in da kuke yi. Rashin sana'a shi ya kai su ga haka. In ka ɗauki sana'ar da ba ta shari'a ba, ana kai lokacin da ba ta ci. Yanzu wanda ɓacin luko shi a sana'a ta ya samu kuɗi, yau in ya ɓaci luko ka ɓaci yan biyar? A? Ka ɓaci luko an baka kujera haji, ka ɓaci luko an baka kujerar umra, ka ɓaci luko an baka mota, ka ɓaci luko an baka mashin. To yau wane ne za ka ɓaci luko ya baka ko keke? Wannan sana'a an kai lokacin ta ya ƙare. Sai ku biɗi wata. Tun da dama sana'a ku raraka, in kun ka zo raraka sai kun dubi abin da mutum ka so ku faɗi wanda kun ka zo raraka wuri ne. Don haka da zuwa, ai wallahi mu abin da ya kai muna inda ya kai muna babu kamar shaidanin ga shine lukuwa da wannan almajirin nashi Murtala Asada. Su ne ba san kima su ai ce ai to ai abin da ya kamata ai maganin shi ko da yake da ce bai mako ya ce to ai malamai na kuma malamai ne ba ku bari a tara ku da su. Saboda bai so shi ma. Saboda haka zai su taso sai a ɗan samu abin da aka ba su, shi kenan buƙata ta biya. To yau wannan kasuwancin ya ƙare. Ku nemi wani sana'a. Ɓacin luko ba ta ba da biyar yanzu. Wani wuri kuma in baka yi hattara ba, in an yi daidai da yan zafi kana ɓaci ana kwaɗa mamari. In baka yi hattara ba. Ba na ce wanda ya yi a shi bari ba, amma wani wuri in ka yi daidai da yan zafin rai, wallahi kana faɗi ana marin ka. Don haka ba ta a baka kuɗi ta wani in ya yi rawa kuɗi aka bashi, wani ko in ya yi kashi aka bashi. Saboda haka sai a yi hattara, ku nemi sana'o'i. Ɓanna ga addini kuma ga a alakanta addini da ainihin da duniya. Ka bar addini daban, ka biɗi kuɗinka mana. Ai siyasa ba wanda an ka ce bari ko ba PDP za ka yi ba, duk shegantakar da za ka yi ka je ka yi abin ka hana ka. To ba ka bar addini matsayin shi mana. A ai abin mamaki, akwai waɗanda muna tare da su ba a shekarun da suka wurce, aka zo muka yi biya, muka yi biya, wai a sa tafsirin mu da an ka saba sawa Rima Rediyo, mu biya kuɗin mu wanda muka saba biya. Aka ce wallahi sabbe ne ya ce ba a sake sa tafsirin loko da shi da wasu da an ka faɗa. An ka yi biya suka ce wallahi ba a sa. To yau Rima Rediyo ta wata. Ka saurara in baka ji loko Rima Rediyo ba. Don ta hita hannun 'yan banza. Ta hita hannun mutanen banza. Ta mutanen kirki ce a yau. Yau ta ce ga a sa lukuwa, ta ce. Wai saboda bakin fadanci, kowane ma'aikaci abin da ya kaso ya yi fadanci ya samu shiga. To yau an wayi gari ba a samun shiga da cin mutuncin lukuwa, ba za a samu shiga da wannan ba. Ba a samun shiga da wannan. Addinin musulunci na Allah ne. Saboda haka farkon fara azumi shine shiga Ramadan, kuma lokacin kare shi shine karewa watan Ramadan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kun ji wannan aya ba? Kuma shaida minkum shahara falyasumhu. Waga aya kowa ya gane ta yi. Wanda duk ya tabbatar da wata ya azunce shi, ba sai wani ya ma izini ba, ba sai wani ya yadda ba. In ka tabbata wata ya hita, ɗauki azumi. In ko uwan mutum ka mutuwa ta mutu. In dai azumin ka zai sa uwan mutum ta mutu, to ta mutu. Don haka ka huta da wata ciccika, wai gadon gidan kuna, ai namu na, ina ruwanka, ai ba to gadon gidan wa? Kai nan gaba abin da muke so a mai da matsalar tabbatar da wata a ma'aikatar shari'ar musulunci, ma'aikatar musulunci. Ba akwai ma'aikatar musulunci ba? A mai da matsalar can. In ba ana so abin ya lalace ba, sai an mai da ita a ƙarƙashin shari'ar musulunci, ma'aikatar musulunci, ma'aikatar addinin musulunci. Akwai ƙasashen da suke haka suke. To sai ka taika yi kakum, wai sai ka faɗi. In baka faɗi ba kwai ya yi layi. To sai ka ji malamai suna cewa wai haƙƙin faɗin ganin wata haƙƙin wana, haƙƙin kowa na. Kai da kace haƙƙin sarki na, ba mu aya. Mu mun ce haƙƙin kowa na, kwagga wata ya faɗi. Ce ai Abdullahi bin Umar da ya ga wata ai bai faɗa ma kowa ba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wacce maka bai faɗa ma kowa ba? Wai sharhin hadisin cewa bai faɗa ma kowa ba. To da ya faɗa ma manzon Allah, manzon Allah ya faɗa mutane ko bai faɗi ba? To in kai ka gani ka faɗa ma wanda a shugaban bai faɗi ba, shikenan kai kuma sai ka ja baki kai ka ko sai kai ka faɗa mutane mana. In ma Qur'ani ya ce sai shi, bale Qur'ani bai ce sai shi ba. Qur'ani bai ce sai sarki ka faɗi ba. Matsayi na an ka bashi don girmamawa, aka ce sai shi shi faɗi ko? To an kai bai faɗi ba, shikenan sai a bar addini ya lalace. Sai a bar addini ya lalace don bai faɗi ba. Yanzu ladan mai kiran sallah, wanda ka kiran sallah nan, ya zo lokacin sallah ya yi, aka ce ladan wa ƙarhe ɗai dayi, ya ƙi kiran sallah. Aka ce ladan wa ƙarhe 2 ta yi, ya ƙi kiran sallah, shikenan sai mu bar sallah. Ko sa wani za a yi? A lokacin sallah ya liman ya ƙi hitowa, aka ce liman an yi kiran sallah ya ƙi hitowa, liman an yi kiran sallah ya ƙi hitowa. Shin ki kenan barin sallar na za ku yi tunda liman da adda haƙƙi ba da sallah bai hito ba? Barin sallar za ku yi? Ba sai wani ya ba da ba. To kai ko an sa ka gaba ka faɗi ganin wata, kuma an zo an faɗa maka an ga wata gari kaza, an ga wata gari kaza, kace kai baka yarda ba, kuma baka da dalilin rashin yarda illa malaman hisabi na falaki ba su tabbatar ba. Shi a kan dalilin ka kenan. To shi kenan sai a bari, sai a bari sai radda ka yarda. To ibada mai lokaci, in lokacin ta yayi ba a jiran kowa, in lokacin ta yayi. Amma ibadar da ba ta da lokaci, to ita ana iya jiran wani wanda yake shi ke gudanar da ita. Amma ibada mai lokaci, ita lokacin nan aka yin ta, lokacin nan kawai ake yi, ba a jira zuwa ga wani lokaci. To bayan Allah ya faɗi wannan, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin wata. Hadisi ne muttafaqun alai. Ku yi azumi saboda mi? Ganin wata. Ku sha ruwa saboda mi? Ganin wata. Maganar wata saboda maganar sarki ya ce koko saboda ganin wata? Sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Annabi ne yake faɗan maganar, kuma inda maganar ta hito, inda ya komi ingancin magana a Bukhari da Muslim, su ne mahi ingancin littafan duniya baki ɗaya. To nan magana ta hito, magana ko ta ƙare. Amma wajen Ahlus sunna, in aka ce manzon Allah ya ce kuma isnadi ya inganta, to wanga kolin inganta isnadi kenan, mahita ta inganta. Saboda hakan ga ba wani katon banza da ake bi a bar magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi, babu shi.
Na ce katon banza, duk wanda ya gitta manzon Allah wallahi katon banza ne. Ko gitta ma manzon Allah katon banza ne. Ko gitta ma manzon Allah katon banza ne, kuma mu take shi muke mu wurce. Kuma mu mun ja damara duk tak da kace za ka yi jaya da manzon Allah, wallahi mu muna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu kilme ka. An yi hawa waɗanda sun ce ba su da burki, sun bar mu bisa ga sunan manzon Allah, sun tahi sun fada rame. Ina rashin burkin yake? Waɗanda suka ce ba su da burki, shi da kai ne ya ce ma kai ne bai da burki, amma ya bar mu bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai yi. Saboda addini na Allah ne, ba na kowa ba ne. Allah ke da addini. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku yi azumi saboda ganin wata, kuma ku sha ruwa saboda ganin wata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu hatta tarau wala tubdiru hatta tarau. Gakku yadda ku yi azumi sai kun ga wata. Shin a nan cewa sai kun ga wata, shin kai ka gani, wancan ya gani, wancan ya gani, kowa sai ya gani? A'a, al'ummar musulmi abu guda ne. Duk faɗin duniya ko mutum guda ya gani ya isan muna mu al'ummar musulmi. Ko mutum guda ya ga wata azumi ya ishe mu mu al'ummar musulmi, ya wakilce mu. Don an ka ce ko sai kowa ya gani da ido ne, ko lalle ko makaho ba zai azumi ba, ya hita daga cikin wannan umarnin. Eh, kaga kenan kwagga wata shi kenan ya ishi sauran waɗanda ba su gani ba sai a yi azumi. Kamar musulmi sun gani ne baki ɗai. In mutane sun ka ga wata, to sun isan ma waɗanda ba su ga watan ba, kamar su sun gani ne. Don haka ga falata sumu hatta tarahu wala tubdiru hatta tarahu. Ga ku yi azumi sai kun ga wata, kuma ga ku sha ruwa sai kun ga wata. Ma'ana sai wasu daga cikin ku sun ga wata. Abu ne wanda yake sananne, iyakance farkon watan azumi, farkon azumi da ƙarshe nai a dogara akan hisabul falki, wannan saɓanin ijma'i ne. A dogara akan hisabi wajen tabbatar da fara azumi ko ƙarewa, wannan ya saba ma ijma'in malaman sunna, kamar yadda aka nasanta akan haka. An gane ko? Kamar yadda ya zo a nasance, kama nassa ala zalika ahlul ilmi, kamar yadda malamai sun ka nasanta. Abinda shari'a ta zo da shi shine iyakance fara azumi da ganin wata, gani wa ta ido, bi ru'yatil hilal, ganin wata, ko kuma da cikan watan Sha'aban kwana 30. Su kenan. In an ga wata da ido, to lokacin fara azumi yayi. In ba a gane shi da ido ba sai Sha'aban ya cika 30, shikenan ya kare, shikenan sai ya azumi. Bayan waɗanga guda biyu, mika tabbatar da azumi. Tabbatar da azumi wanda ya hito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ganin wata. In ko babu ganin wata, an rufe giragizai, an ba a ga wata ba, ku cika Sha'aban ya kai 30. Haka Annabi ya faɗa. In ba ku gani ba, ku cika 30. To amma a ga azumi, kun ga yanzu, tun yanzu makaryatan, kai, sarki ya tara makaryata. Makaryata ba su jin duniya su hito su yi ƙarya, duniya na kallon su. Na nake kallo kamin watan azumi ya fita, ko ranar Asibin ne ko ranar Juma'a ne, na manci ranar. Naga wani yana bayani, yana bayani, yana kauɗi, yana shishigi, yana mi. Wai ya haɗi rana za ta faɗi wuri kaza a lokaci kaza, wata zai hito lokaci kaza a lokaci kaza. Ya faɗi duk garuruwa waɗanda ya faɗa. Sai ce don haka nan a ranar Lahadi abu ne mai wuya ido su iya ganin wata. Abu ne mai wuya a iya ganin wata ran Lahadi. Ban san ko faɗa mai ba, ko Allah ne ya faɗa mai, ko Annabi, ko a cikin ilimin shi na ƙarya ya gano. To muna faɗa maka, kayi ƙarya, an ga taron Lahadi, kayi ƙarya. Duniya ta ji kayi ƙarya, ya kai ɗan hisabi, kayi ƙarya. Maƙaryaci kake. Nan sun ka zo shekara 5 da suka wurce, suka zo suka ce za su yi muhadara masallacin ga akan wata. Muka ce ba muhadara muke buƙata ba, muƙabala muka buƙata, ku shirye ku tawo ayi muƙabala da. Sun ce za su zo, amma sun zo? Ai ba su zo ba, sai su koma can suna ƙarya.
Wani daga cikin malaman hisabi yake cewa to duk na'urorinsu abin da sun ka nuna cewa wata bai taron Lahadi. Aka ce yana cewa ko in ko an ga wata ran Lahadi, to shi ya tuba daga ilimin hisabi. To yanzu ya tuba, Allah sa ya tuba din. Don ko an ga wata ran Lahadi. Sannan shi wannan makaryacin yake cewa duk inda an ka ɗauki azumi ra'atanin, to sai an yi 30. Kaga tun yanzu ya faɗa mutane 30 za su yi. Daɗa ko Allah ne ya faɗa mai Alƙur'ani ko hadisin Annabi ne ya gani na cewa duk wanda ya ɗauki azumi ra'atanin sai ya yi 30? Muna tambaya kamun baka bashin aya ko hadisi, muna bin ka bashi. Faɗa muna ayar da ka gani, faɗa muna hadisi. Mu magana a wurin mu Allah ya ce, Annabi ya ce ne. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu hum ulul irfani. Ga ka kawo muna maganar kowa, kawo muna ta Allah da ta Annabi. Muna so ka ba mu hadisi ko aya inda aka ce kwaɗoki azumi ranar Atinin sai ya yi 30. Wane ne ya ce baka haka nan? Sarkin ƙarya, sarkin ƙarya, sarkin maƙaryata. Ka yi ƙarya, ka ji kunya. Da ikon Allah in wata ya yi 29, 29 za mu yi. In Allah ya sa ya yi 30 kuma za mu yi 30. Amma ba don dogaro ga maganar ka ba, don mun san ƙarya kake yi. Inda dai za mu cika azumi 30 in ba a ga wata ba. Amma wallahi da an ga wata mu kan abin, to ka ce 30 za a yi. Don rayuwar Annabi ya taɓa azumi 30? Kai ɗan 30. Muna tambaya ka rayuwar Annabi, wata shekara ta Annabi azumi 30? To amma ba shi ake la'akari da shi ba, tun da dai Annabi ya ce in kun ga wata ku sha ruwa, in kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in an ruhe ku cika 30 ko? To tun da Annabi ya ce a cika 30 in an ruhe ba a ga wata ba, to ashe sai in ba a ga wata ba aka magana 30 kenan. In dai magana Annabi za a bi, ya ce in an ka ruhe wata ku yi 30 in ba ku ga wata ba. To an ga wata kuma shi kenan sai ka yi 30 don kana ɗan 30? Don dai kana ɗan 30? Mu ‘yan 29 ne. Amma muna yin 30 inda Annabi ya ce mu yi 30, ma'ana in ba a ga wata ba muna yin 30. Amma mu abin da Annabi ya yi 29, don rayuwar shi 29 ya yi. Don haka mu muna azumi 29 ne, amma muna cika 30 in ba mu ga wata ba. Ni rayuwata ban taɓa azumi 30 ba. Ban taɓa ba. Ha? Saboda duk azumin da aka ɗauka, ana kai 29 kuma ana ganin wata. A waccan da ya ce sai an yi 30, wata rana suka ce sai an yi 30. An ka hita tare da su mun ka ɗauki azumi. Amma aka ce an ga wata, gari kaza, gari kaza, gari kaza, ga mutane, ga waɗanda sun ka zo, gari kaza mutum 10 kaza, gari kaza mutum 30, gari kaza mutum 50, ƙasa kaza gaba ɗaya an yi. Ya ce bai yadda ba, sun ka hita wansa hakkin dabaran na Allah ya ce ai sun ka hita wurin idi. Ai dan nan Allah ya kwankwaɗa musu ruwan sanyi sun ka taho, wani yayi wata yana mura. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitina. Sun ce ba su taɓa jin ruwa mai sanyi ba kamar wannan ruwan. Kuma Allah bai gwada musu alamar hadari ba, sai suna haƙon idi kawai sai ga ruwa. Alamar hadari ba a gwada musu ba. Ka saba ma Allah, ka saba ma Annabi, Allah ya ƙyale ka? Allah ba zai ƙyale ka ba, sai ya gwada maka in kana wa'azuwa ka wa'azu don ka gyara. Sallah, mu mu yi sallah su koma hita haƙon idi su sha kashin ruwa. Allah ya lema musu kashin ruwa. Allah ya musu ruwa da kankara. Wani ɗan jarida sai ke cewa to ga alkyabbar sarki ta yi shige. Alkyabbar sarki ta yi shige. Idin ma ba su yi ba. Don ina suka iya dukawa da ainihin kyakkyawan rigunansu cikin caɓan ruwa su yi idi. Wasu su zuwa ɗaya sun kai suka yi tsaye ko idin ba a yi ba. Dama idin bid'a ta ko an yi wahala banza aka yi. Saboda haka ba abin da yake wajibi illa bin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Fatawul Ali Maliki. Fatawul Ali Maliki. Fatawul Ali Maliki tambaya an kai ma malamin da ke da littafin Sheikh Ilis. Aka yi mai tambaya, Sheikh Ilis, an yi mai tambaya. Aka ce, mi a hukuncin mutumin da ke dogaro bisa ga ilimin hisabi?
Kamar yadda shi babba da jikka ya dogara ga ilimin hisabi. Wa hukuncin mai tabbatar da wata, ya tabbatar da azumi ko shan ruwa, amma da ilimin hisabi ba da gani na ido ba, me a hukunci ne wajen tabbatar da Ramdana ko kuma tabbatar da Shawwal? Bai lura da gani wagga ta ido, ganin wata ba, jinjirin wata. Aka tambayi Imamu Elisha, sai aka ce mai, shin mi a hukuncin shi? Shin batacce ne shi koko da yake? Me Elisha ce? Sai ce huwa dalun, sai ce ai batacce ne. Kaji mai dogaro akan ilimin hisabi batacce ne. Ku karanta a Fatawul Alim, batacce ne, dalun, batacce. Eh, yace kuma taharumu muwafaqatuhum, yin muwafaqa da su masu yin haka na haram na. Gakka yadda ka yi muwafaqa da su, don ka zo baka da amsa wurin Allah ranar alkiyama. Ya zan wajibi, in ji Elisha, ya ce ya zan wajibi yin musun shi da kuma hanawa daga gare shi. Saboda mi? Saboda abu ne wanda yake ya yi musadama, rushewa addini ne, sannan kuma musadama ne ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci karo da hadisin manzo Allah. Wanda ka dogaro bisa ga ilimin hisabi wajen tabbatar da watan Ramadana ko watan Shawwal ya ci karo da magana annabi. Sun yi saɓani, sun yi karo da juna. To idan magana wani ta yi ta karo da ta annabi, ta wa za a ɗauka? Sai a ɗauki ta annabi, shi ko a bar mai kaya ne can. Bari mu dawo cikin malaman zamani al-mu'asirin. Ibn Baz, Allah mishi rahama, ya ce da mutane sun bar tabbatar da ganin wata bayan an ga wata sun kaki tabbatarwa saboda maganan malaman hisabi. Malaman hisabin ga daga cewa ai ba a haihi watan ba. Kun san wancan karo wai jawabi wai kai in ka je na jawabi karance da Allah tsohuwar da jahilci yamma yawa ta ba ta san inda take magana ba. Yace wai aka cewa an ga wata a ƙarfe 7, amma watan da za a haihe shi ƙarfe 9 da minti 40, kuma a ce an gane shi ƙarfe 7. Ba aya ba hadisi ba. Wai shi haka malaman hisabi sun ka faɗa mai. Malaman hisabi haka sun ka ce mishi, na'urar shi ta hisabi haka ta nuna. To kana jayayya da Allah? Allah radda ya ga dama ba radda ya ka hidda watan shi ba, kuma ya riga ya faɗi. Ibn Baz ya ce da mutane za su bar wata idan aka gane su ki aiki da shi saboda dogaro ga malaman hisabi, to wannan waɗanda suka yi haka nan da sun kasance lakanu asimina, sun zama masu zunubi. Ibn Baz ya ce sun yi zunubi. Da mutane za su bar tabbatar da watan da an ka gani gani na shari'a da ido, su ce ai ba a haihe shi ba sai lokaci kaza za a haihuwa ta, kamar da malaman hisabi ka cewa, ya ce to da sun kasance duk masu zunubi. Kaga ba maganar lada aka yi ba, kai azumi baka da lada, kai sallah idi baka da lada, saboda ba ga magana Allah da ta annabi ka dogara ba, maganar malaman hisabi ka dogara gare. Don haka wahalar banza kai, ba lada. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Kai aikin da babu umarnin mu, annabi ya ce an maida mai. Kai ko kai aiki babu umarnin annabi, ka bi malaman hisabi ka bar annabi, ka bi malaman falaki ka bar annabi. An faɗa maka gasar da za a haihuwa ta, gasar da za a kaza, to wai wane ne zai haihuwa shi din? Sai ka faɗa mana wanda zai haihe shi, kuma waye faɗa maka? Duk magana, duk ilimin da baya da madogara ga Qur'ani da hadisi ba ilimi bane. To Ibn Baz ya ce da sun zama masu zunubi, lakanu asimin wa ala khatarin azim min uqubati Allah azza wa jalla li mukhalafatihim ma rasamahu lahum nabiyuhum wa imamuhum Muhammad ibn Abdullah allati hazzara Allah minha fi qawlihi falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Yace da mutane za su bar magana ganin wata na ido saboda dogaro ga maganan malaman hisabi, da duk sun yi zunubi, kuma suna bisa ga hadari mai girma, hadari wallahi dangerous, hadari, bala'i. Barin magana annabi don magana wani kato wallahi bala'i na, ko wata na'ura ta banza dohi ka bar magana annabi sallallahu alaihi wasallam akan ta, wallahi ka halaka.
Hadari ala hadarin azim min uqubatillahi, hadari na uquba Allah azza wa jalla, li mukhalafatihim, saboda saba wasu ma rasamahu lahu nabihun, abinda annabin sai tsara musu, abinda annabin sai tsara musu, wa imamuhum, shugabansu. Wani imami gare ka wanda ya annabi? Wani shugaba gare ka? Ai an ce ai ma shugaba da'a, to shi ko annabi bai cikin shugabanni. Saboda haka shi a bar magana ta ai ma shugabanni da'a. Kana da wani shugaban da ya annabi sallallahu alaihi wasallam? In kana da shi, mu ba mu da shi. Don haka in aka ce annabi ya ce, to fa ala rasu wal aini, ko ka ki ko ka so yi za yi, in dai magana annabi ce. Ko ka yadda ko ka yadda, ba a ce kuma sai ka yi ba, amma dai yi za a yi. Na wata shekarar da an kai sallah ba tare da sarki ba, aka yi sallah ba tare da sarki ba, an ɗau azumi tare da sarki, amma zuwa ganin wata ya ce sai ya yi 30, shi ɗan 30 ne. A nan cikin makwabtanmu akwai wanda ya ce mata ta yi muddin ta yi sallah tare da luko ya sake ta, ta yi sallah kuma ya sake ta, amma kuma ya ga bari ya mai da ita dole. Ah, to inda ya ƙyale ta ta cika idda, cikin mutanen luko zan cewa wani aure da, tunda akan sunna ya sake ta ko, to akan sunna za mu aure da ita. To wacce mai da ita da ya yi tsaye bai mai da ita ya gani. Don haka sunna sai ta shiga gidanka, baka da wance, to suka ga sunna ta shiga gidanka. Addinin musulunci ya yi haka nan. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mutane shidda a wajen aikin haji, wajen Akaba suka haɗu sun ka karɓi musulunci, da suka zo nan da nan musulunci sai ya watsu a Madina, gidan kowa musulunci ya shiga kamin shekara mai zuwa. Saboda haka musulunci in ka ce za ka yi faɗa da shi, wallahi wahalar banza kake yi, kamar ruhe hasken rana ne. Kamar rana ce ta hito ka ce sai ka sa tahin ka ruhe ta, kamar haka nana wahalar banza za ka yi. In ba ka yi sunna ba ɗanka ya yi, in ba ka yi sunna ba matarka ta yi, kuma abin da za ka yi. Don haka mahi alkhairi gare ka ko ka yi sunna ko ka ƙyale. In ka ce za ka yi faɗa cikin ka ta yi. Da cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Allah ya ce kuma wato falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Su ji tsoro ga fitina ta same su ko azaba mai radadi. Haka ce wadda Allah ya yi, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka nan ce wadda Allah ya yi, wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, ya tsallake dokokin Allah, Allah zai shigar da shi wuta kuma zai dawama a cikinta har abada, suna da azaba wanda yake na wulakanci. To ga bari mu kawo magana 'yan gida ta gida, ba 'yan malikiya kuka cewa kuke ba, to ga magana Imamu Malik, Imamu Darul Hijira. In kai dan malikiya na da iyakan malikiya, iyakar tahiya ƙofar ɗaki, iyakar tahiya ƙware ɗaki ko iyakan malikiya ne maliki. To ga malikin da kai ne, abin da ya ce ya saba ma abin da kake a kai. Imamu Maliki ya ce game da imamin da ke dogaro akan hisabi, akan hisabi, sai ya ce innahu la yuqtada bihi, ba a koyi da shi. In ji wa? In ji Imamu Maliki, ba a koyi da shi, wala yuttaba, kuma ba abin shi, ba abi ne. Don haka ka sani kai babba da jikka, Imamu Malik ya ce muna ba a koyi da kai, ba abinka, muddin ka aje magana annabi ka ɗauki magana malaman hisabi, ba abinka, ba a koyi da kai. Imamul Qurtubi shi ambaci wannan magana. In kana so ka san ina ta hito, ka samu tafsirin Imamul Qurtubi wajen cewar da Allah ya yi faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. A sharhin wannan ayan ne shi Imam al-Qurtubi ya kawo magana Imam Malik don ya tabbatar da cewa ganin wata shi ka tabbatar da azumi. Ya ce duk mallamin, duk wanda shugaban da ke aiki da malaman hisabi, maganganun malaman hisabi, ba abi ne, ba a koyi da shi, ba a biya tai, saboda cewa Allah ya faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To ina maganar malaman hisabi ta hito? Ƙari ne kai ma alƙur'ani ba, ƙari ne. Saboda haka abinda muke so ku gyara, In ba ku gyara ba, mu ba za mu bi ku ba. Yanzu yawa musulmi, ina tambaye ku don Allah, akwai wanda adda girma gare ku kamar annabi? Akwai wanda ya yi annabi girma? Akwai wanda ya kai girma annabi? Akwai magana da ta hita annabi? Akwai magana da ta kai ga ta annabi? To duk wanda ka ce muku malaman hisabi, malaman falaki sun ce kaza, yana so ya raba ku da magana annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Za ku bi shi ku bar annabi? Saboda haka ba za mu bi ka ba, ba za mu bar annabi ka ba, annabi ba mu bi ka. Don haka kuma duk waɗannan makaryatan, duk waɗannan makaryatan 'yan kwamitin nan na ganin wata na ƙasa, muna gayyata su don Allah, in suna da hujja a tattaro su mu yi karatu da su, a gane mutanen banza ne. A tattaro su mu yi karatu mana, a gane aikin banza ne su, ba su da hujja ko guda. Magana su magana 'yan bori ce, magana yara ce. In suna da zuciya, sun yi muna alƙawarin za su zo muƙabala, ba su zo ba. To muna tuna musu, muna nan 'yan kwamitin ganin wata na ƙasa, muna nan, ku taho ku shirya mu yi muƙabala da ku. In ko ba ku taho kuka shirya muka yi muƙabala da ku ba, duk ku sake ce ma kowa komi, don da kun haɗe an san ƙarya kuke yi. To abin da yasa muka canza lokacin sallah, kamar da kuka sani, saboda lokacin azumi ne yau. Alhamdulillah, da je da yau an yi muna ni'ima, babu ko zahin haka na azumi kyauta an kai. Saboda hakan ga muka canza lokacin sallah don a yi sallah da wuri, mutane su koma su samu wuraren da za su zauna su huta, bisa ga su taso tsakiyar rana su zo kuma su koma tsakiyar rana. Akwai magabata waɗanda suka irin wannan sallah, suka ce na sassabta ma mutane na yi sallah da wuri don me? Don hutarwa gare su saboda zafi. Su Abdullahi bin Mas'ud duk za ku ga wannan. Saboda haka mu ma mun sassabta ma mutane saboda zafi, mun yi sallah da wuri insha Allah, kuma haka za mu ci gaba da yin ta. Allah ya daidaitar da mu akan sunna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، نحمد الله تبارك وتعالى الذي فرض على عباده المسلمين صيام رمضان وكتبه عليهم كما كتب على الذين من قبلهم لعلهم يتقون، وجعله ركنا من أركان الإسلام، وحدده شهرا وهو شهر رمضان لا يكفي أداؤه في غيره من الشهور، ومن صامه في غيره متعمدا لا يقبل منه ولا يجزئ. وحدد زمنه في كل يوم هو من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. عباد الله، إن هذا الركن له واجبات وآداب ينبغي للمسلم الحريص على مرضاة الله تعالى الإحاطة بها ليكمل له صومه ويتم بذلك أجره. فأول شيء أن يبتغي بصومه وجه الله تبارك وتعالى مؤمنا محتسبا. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه الشيخان. وعليه قبل ذلك أن يبيت النية للصيام، لقوله صلى الله عليه وسلم: من لم يبيت الصيام قبل طلوع الفجر فلا صيام له. وفي لفظ آخر عند النسائي: من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام له. وعلى المسلم أيضا ألا يفرط في السحور ما استطاع إلى ذلك سبيلا، ففيه خير كثير وجزاء وفير، فإن تركه فقد حرم نفسه الأجر الجزيل. وأخرج الشيخان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: تسحروا فإن في السحور بركة. وقال صلى الله عليه وسلم: السحور كله بركة فلا تدعوه ولو أن يجرؤ أحدكم جرعة من ماء، فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. وقال رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر، فقال: إنها بركة أعطاكم الله إياها فلا تدعوها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى خلقنا لعبادته وحده لا شريك له، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. العبادة نوعان: مؤقتة ومطلقة. مؤقتة ومطلقة. المؤقتة هي التي جعل لها الشارع وقتا لأدائها فلا تؤدى إلا فيه. فالمطلقة هي التي لا وقت لها معين. فالصوم من العبادة المؤقتة بداية وانتهاء، فوقته من ثبوت شهر رمضان إلى انتهائه، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وقال صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، متفق عليه. وقال: لا تصوموا حتى تروه ولا تفطروا حتى تروه، متفق عليه. فمن المعلوم أن تحديد بداية الشهر ونهايته بناء على الحساب الفلكي خلاف الإجماع، كما نص على ذلك أهل العلم. والذي جاء به الشرع هو تحديد بداية الشهر برؤية الهلال، وبإتمام شعبان عند عدم رؤيته. وفي فتح العلي المالكي كتاب الصيام سئل الشيخ عليش عن رجل في زمانه اعتمد على حسابه في ثبوت رمضان وشوال ولم يعتبر برؤية الهلال البصرية، أهو ضال؟ فقال: نعم هو ضال، تحرم موافقتهم فيه ويجب إنكاره والنهي عنه، إذ هو هدم للدين ومصادم لحديث سيد الورى محمد صلى الله عليه وسلم. قال ابن باز رحمه الله: لو تركوا ذلك لأجل قول الحاسبين مع قيام البينة الشرعية برؤية الهلال دخولا أو خروجا لكانوا آثمين وعلى خطر عظيم من عقوبة الله عز وجل لمخالفتهم ما رسمه لهم نبيهم وإمامهم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، التي حذر الله منها في قوله: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وفي قوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقوله: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. قال الإمام مالك رحمه الله في الإمام الذي يعتمد على الحساب أنه لا يقتدى به ولا يتبع. ذكره الإمام القرطبي عند قوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. الجامع لأحكام القرآن. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. صلوا يرحمكم الله.